Assalamu alaikum.
Baiwa Allah, ya na ganki kawai kai tsaye kin shigo kuma kin tsaya a kaina?
Ka fara an samun sallama ta.
Ya haƙuri. Amin wa alaiki assalam.
Na san za ka yi mamaki. Ina buƙatar taimako ne. Ka taimake ni da gurin kwana.
Taimake ki da wurin kwana?
Na san za ka yi mamaki. Amma ba abun mamaki ba ne ba. Duk faɗin garin nan, duk wanda ya ji cewa ina neman taimako zai mamaki, amma ba abun mamaki ba ne ba. Ba kowa ne za ka tambaye shi masauki lokaci guda ba ya baka. Ba zan taɓa tursasa ka ba ka yi abin da zuciyarka ba ta so. Idan baka taimake ni ba, ba zan taɓa ganin gazawarka ba. Saboda na san ka yi abin da ya dace da zuciyarka.
Ba haka ne, ba laifi ba ne idan mutum ya ce a taimake shi, amma in ganki kawai kai tsaye ki ce in taimake ki, shi ne abin ya ɗan ɗaure mun kai.
Na gode. Sai an jima.
Baiwa Allah. Ina so ki bani labarin ki. Ke wace ce? Daga ina kike kuma dalilin da sake neman taimako?
Garinmu da nisa, kuma labarina yana da tsawo. A yanzu na fi buƙatar gurin zama. Shi yasa na ce ka taimake ni ka bani da inda zan sauka. Na yi alƙawarin cewa zan baka labarina idan har na samu natsuwa.
Bismillah, mu je ciki. Zauna.
Au, dama kana da mata?
Ƙwarai kuwa. Mai masifa kishi ma. Zauna. Ina zuwa.
Na gode.
Susa kenan. Iyayen kishi.
Da wa kake waya, Abdallah?
Waya kuma?
Eh, waya.
Wanne ya ce miki na yi waya?
In ma ba a faɗa min kayi waya ba dai. Ina so in sani, wallahi ina gudun ran da zan kama ka. Saboda idan na kama ka da laifi, Abdallah, a gidan nan, wallahi zaka fuskanci ba daidai ba a tsakaninmu.
Me yasa kika amfani da wannan kalmomin a matsayin hanyar da zaki tura saƙonki zuwa gare ni?
Saboda na zaɓe su ne a masaniyan suna cike da gargaɗi. Halamomin da ke tattare da su babu sassauci, babu yafiya idan har ka sake na kama ka da laifin da nake zargin ka da shi. Kuma na tabbata ka gane inda na dosa. Ka kiyaye abin da zai halatta kishinka mai girma a zuciyata. Saboda ina da baƙin kishi, ina aikata baƙaƙen abubuwa a lokacin da na samu kaina a kishin abin da nake so. Baiwar Allah, ke kuma daga ina?
Baƙuwa ce ni.
Baƙuwa. A ina ka je ka tsinto wannan matsiyaciyar? A ina ka jajibo ta?
Ya kamata ki dinga sanin irin kalmomin da zaki jefa wa mutane. Ba za ki kalle ta kai tsaye ki jefa mata irin wannan kalmar ba. Ba na jin ya dace.
Za ka iya faɗa min muhimmancinta a zuciyarka, amma ba za ka bani ansa ta ba ko?
Baƙuwa ce.
To shikenan, bari ka gani.
Baƙuwa?
Oh, sannan ki kin sha hanya.
Wallahi kuwa.
Allah sarki. Irin wannan baƙuwa ma baka sani ba, ba shiri? Ba ruwa ga ba komai a gidan nan.
Wallahi ba komai.
Amma Bari zan shiga in shirya miki wani abu. Kina hutawa, kin ga kenan in na kai ki masauki sai in zuba miki abinci ki ci. Ba oyoyo ba wani sannu da zuwa saboda ka tabka babban laifi.
Laifi kuma? Wani laifi ne?
Ya za a aika ka baƙuwa ka ajiye? Ba ruwa, ba drinks, ba abinci, kuma sannan ka wuce cikin ɗaki ka bata a nan a zaune.
Kar ki ga laifina. Kin san kula da baƙo da kuma karramawa ba aikin wanda baya zaman gida ba ne. Mai zaman gida shi ke wannan. Kuma wannan ba mai zaman gida ba ne. Ko kuwa?
Dama ku maza ba ku da wani abun dogaro sai mata. Daga wani abu ya bullo sai a dangana da mata.
Ni ina waje. Ko dai sun san juna ne? Na ga ba alamun kishi.
Gaskiya daga dukkan alamu inda kika taho yana da nisa.
Gaskiya ne, yana da nisa sosai.
Allah sarki. Sannu da ƙoƙari. Yanzu bari in tashi in je in gyara ɗaki. Ko daga nan sai in shiga kicin.
To shi kenan, a fito lafiya.
Oh. Na manta. Bari mu je nuna miki ɗakin da za ki zauna ko? To zo mu je. Ɗauko jakan naki. Assalamu alaikum. To. Yanzu kin ga ɗakina. Ina so ki ɗauki ɗakin nan tamkar naki. Dan ba namu ba ne, tunda mu muna da namu daban.
Insha Allah za ki same ni yacce kike so. Kuma zan taɓa nuna baƙunta ba a cikin ɗakin nan.
Kai, amma gaskiya daga ganin ki kamar za mu yi daɗin zama. Duk da dai ban san sunan ki ba.
Sunana Suwaiba.
Allah sarki Suwaiba. To shikenan, yanzu dai ga ɗakina. Wannan ɗakin naki ne. Ga bayan gida ki shiga ki kwara ruwa, ki ji daɗi. Ki zauna ki kwantar da hankalinki. Ba na son in ga ko kin sa wani abu a ranki. Kina tunani don Allah.
Insha Allah. Na gode kuma na ji daɗin kulawar da kika bani, da damar da kika bani da kuma fuskar da kika saka min.
Ba damuwa. Ai daman kulawan ita ce ta zo hannuna. To ya kamata in aikata ta. Na tafi.
Dama ta farko kenan.
Husna, al'amarin ki yana bani mamaki.
Ko kuma kai ne zan ce komanka ya canza a gidan nan ba? Mood ɗinka ya canza ga baki ɗaya, amma sai nake tunanin anya ba daga kuna aka samu matsala ba kuwa?
To ai na ga cewa kina da kishi ne, amma kuma wannan karan bikin wannan kishin naki ba, kawai baƙuwa ta zo kin karɓi ta hannu biyu ta zauna a gida. An yi lafiya lau kuwa?
Na riga na yarda da mijina ne, kuma na san ba zai yaudare ni ba, ba zai ci amanata ba. Ba zai taɓa min abin da zai ɓata min rai ba, kamar yadda shi ma ba zan masa ba. Kuma yana kare min mutuncina, kamar yadda ni ma nake kare masa. Na san ba yanda za ka ɗauko budurwanka ka kawo min cikin gidan nan. To tsaya ma, menene alaƙar ka da ita?
Yar uwata ce ai kamar da na gaya miki a baya.
To amma dai ka san yadda nake yawan kulawa da 'yan uwanka a cikin gidan nan.
Eh, kina da ƙoƙari akan wannan kan gaskiya. Ya Uzaifa, kin ba shi abinci?
Eh, na ba shi abinci.
Yayi kyau, ina falo.
Sai na fito.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum assalam.
Uzaifa.
Na'am, kawu.
Alamu sun nuna min cewa ka samu lafiya yanzu. Ka sauya saɓanin yadda kake da. Da yadda kake da ne, babu yadda za a ce kai awa ɗaya baka cikin maye. Idan kai awa 2 kuwa, kana iya manta inda kake, balle kuma ka kai awa 3 wanda yake tare da kai ma mantawa kake.
Haka ne kawu. Na biye wa son zuciyata. Na ɗauki rayuwar banza a matsayin tsanin rayuwata. Na tsinci kaina a halin da bai kamata in tsinci kaina ba.
Na yi nadaman kasancewa ta ɗan shaye-shaye.
Ka kwanta da hankalinka. Allah yana son bayinsa da suke aikata laifi su tuba su daina aikatawa kamar yadda kai yanzu. Ka ji ko?
Yanzu kawu, kana nufin za a daina kallo na a matsayin Uzaifa ɗan shaye-shaye, Uzaifa mugu, Uzaifa ɗan shaye-shayen syrup? Na bi ƙaunar mutuwata akan wannan rayuwar da nake.
Subhanallah. Kar ka sake furta irin wannan maganar. Ai tamkar ka yi saɓo ne. Idan za ka daina aikata duk abin da kake aikatawa ka tuba, ka gyara dangantakarka da mutane, ka gyara dangantakarka da iyayenka, ka yi musu biyayya. Me zai hana? Rayuwarka za ta canja gaba ɗaya.
Yanzu kawu, zan dawo kowa yana sona. Zan dawo kowa ya yafe mu. Zan dawo mutumin ƙwarai wanda baya aikata wani mummunan aiki.
Babu wanda aka haife shi da wannan ɗabi'un. Duk a duniya muke tsinta. Idan har kuma za ka watsar da su ka sabunta su, ka koma yi masu kyau, me zai hana a kalle ka mutumin kirki?
Wallahi kawu, idan ka duba yanzu ba na shan komai. Ba na aikata duk wani abu na zunubi ko sabo.
Kar ka damu. Ɗana ne kai. Ko me kake buƙata in maka zan yi. Yanzu me kake so?
Ba na buƙatar komai kawu. Iya wannan abubuwan ma da kai mun, na gode sosai.
Idan buƙatar ta zo, ka sanar da ni, ka ji ko?
Insha Allah.